Da tantance wa'innan motoci kafin su fita saboda tsaro. Kamar yadda kuke gani, guard commander na nan Government House da kuma CSO, wato Chief Security Officer na da ke nan Government House Kano, su ne suke tantance waɗannan motoci kafin su fita. Abokina, wannan ta ƙaramar hukumar Gaya ce aka clearing ɗinta. Yanzu kuma ga wata nan ita ma, bari mu ga ta wace ƙaramar hukuma ce. Ga guard commander can tare da escort commander sun zo suna daje ta ita ma, kamar yadda kuke gani. A ƙaramar hukumar Gabasawa ga ta nan cleared, ita ma ta wuce. Yanzu ga ƙaramar hukumar Ajingi, ga ƙaramar hukumar Ajingi ita ma ana tantancewa kamar yadda kuke gani. Kuma kamar yadda na faɗa, a Chief Security Officer da ke nan Government House da kuma guard commandant su ne suke tantance waɗannan motoci domin a tabbatar da sunan wanda aka bawa da division ɗin da kuma ƙaramar hukuma, kamar yadda kuke gani. Gashi nan wannan ƙaramar hukumar Fagge ce, kamar yadda kuke gani. Gashi nan ita ma ana tantancewa. Ƙaramar hukumar Fagge ga ta nan tana fita, ita ma ta zama cleared. Ya kunna AC, ya kunna, a to ba zai sha ba. Allahu akbar, yalla ya saki AC. Ƙaramar hukumar Bagwai, kaga kashe Bagwai. Masha Allah. So masha Allah. So ga ƙaramar hukumar Madobi nan, ƙaramar hukumar Madobi, garin Oga, eh, garin Oga. Ga ƙaramar hukumar Madobi nan ita ma ana tantancewa. Ga dai mai tantancewa nan kamar da kuke gani, ga ta nan ana tantancewa. Ƙaramar hukumar Garko nan yanzu, wannan mota ta ƙaramar hukumar Garko ce. Ka kabara, ƙaramar hukumar Garko ce, ga ta nan. Hukumar Ungogo nan. Wayannan motoci kamar da kuke gani masu kallon mu, duka mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ne ya saye su sababbi ɗalɗal, ya damƙa wa jami'an tsaron 'yan sanda division division guda 78 da suke faɗin jihar Kano, kuma ya yi bikin raba musu wayannan motoci a yau. Yanzu haka kamar da kuke gani, ga can duka a layi, kuma dukkaninsu suna tahowa ne, ana kowace yana tafiya ƙaramar hukumarsa. An ce gashi nan ƙaramar hukumar Ungogo kenan, gashi nan. To Allah ya tsare sa, madalla. Ga kuma ƙaramar hukumar Albasu kenan, ga ta nan ita ma an tsaya ana tantancewa kamar da kuke gani, a can ana tantancewa kafin su fita da ita daga wannan gida mai albarka. Allah ya saka mai girma gwamna da alheri. Ƙaramar hukuma Ungogo, ga ƙaramar hukumar Gezawa ta zo ita ma, ga ta can masu kallon mu, da ɗan uwan gwamna wato Kawu Bala da kuma guard commander suna tantancewa. To ga kuma ƙaramar hukumar Kumbotso, ga ƙaramar hukumar Kumbotso ta Ciyama Adamu, yaya Adamu, garin Gali Basaf, ƙaramar hukumar Kumbotso ta Gali Basaf, da yardar Allah ga ta nan ta fita. Nan kuma ga ƙaramar hukumar Takai ta hallara ita ma, kamar yadda kuke gani. Igwe China, muna maka fata alkhairi, Allah da mana da kai lafiya. Ƙaramar hukumar Takai ita ma ga ta nan a yanzu haka ana fita da ita. So masu kallon mu, ga ƙaramar hukumar Warawa yanzu ita ce ta zo kamar yadda kuke gani, ga ta nan ita ma guard commander da kuma Kawu Bala suna tsaye da Chief Security Officer wato CSO Government House, su suke tantance waɗannan motoci domin tabbatar da cewa an danka ta a hannun wanda sunan shi yake kai, wanda su kuma 'yan sanda suka bawa suna kamar da kuke gani. Yanzu ga kuma ƙaramar hukumar Kabo, ga ƙaramar hukumar Kabo ita ce yanzu ake tantancewa kamar da kuke gani masu kallon mu. Wayannan motoci dai muna ƙara sanar da masu kallon mu da sauraron mu, al'ummar jihar Kano, Kabo ma cleared, ta wuce. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf shine ya sayi wayannan motoci ya damƙa wa jami'an tsaro, jami'an tsaron 'yan sanda division 78 da suke jihar Kano. A yau ya yi bikin raba musu wa'innan motoci kamar da kuke gani. Ga ta ƙaramar hukumar Rano, masarautar Rano ta fita ita ma cleared. Ga ƙaramar hukumar Dala ita ma ta zama cleared. Ƙaramar hukumar Dala ita ma ta wuce, inda kuma ƙaramar hukumar Ɗanbatta take bi mata baya. Ƙaramar hukumar Ɗanbatta ga ta nan ita ma, ga ta can ana dubawa kuma ana ticking.
To Ɗan Batta ma Kiliyat ta wuce, sai kuma garin gwamna Gwale, ƙaramar hukumar Gwale, Gwale garin Mojo, garin mai girma gwamna, ita ma ta wuce. Ga ƙaramar hukumar Kibiya nan, ita ma ga ƙaramar hukumar Kibiya, ita ma ga ta nan an tantance, ita ma ta wuce. Ga ƙaramar hukumar Tofa, ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Allah ku daina mu ku banni. Ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ita ma ga ta nan ta wuce kamar da kuke gani. Ga kuma ƙaramar hukumar Gwarzo, ga ƙaramar hukumar Gwarzo ta wuce. Ga kuma Bici, ita ma ga ta nan ta zo ana tantance ta kamar yadda kuke gani, ƙaramar hukumar Bici. A yanzu ga ƙaramar hukumar Bebeji nan, ita ce take wucewa kuma ita ma ana tantance ta. Ga kuma ƙaramar hukumar Makoɗa nan ta fito. Waccan ƙaramar hukumar Bebeji, bayan Bebeji kuma ga ƙaramar hukumar Makoɗa, bayan ƙaramar hukumar Makoɗa kamar da kuke gani, ga kuma ƙaramar hukumar, ga ƙaramar hukumar Kura, ga ta nan ita ma ta sha rims. Ƙaramar hukumar Kura ga ta nan, ita ce ita ma take fita daga Makoɗa, sai ƙaramar hukumar Kura, sai kuma ƙaramar hukumar Gari wacce aka fi sani da ƙaramar hukumar Ƙunci, su ne yanzu suke fita kamar yadda kuke gani. Sai kuma ƙaramar hukumar Garin Malam wacce ita ce ta ƙarshe a layi. Raguwan suna shiga, sun shiga suna sallah kafin su fito su zo su ɗau nasu su ma su fita. A yadda ta kaya.